Haɗarin zina.
Littafin Abokin Fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 30, Haɗarin zina. Wata budurwa ce ta nemi izinin mahaifiyarta, tana neman ta amince mata ta riƙa yin zina. Uwar ta nuna mata cewa wannan ba sana'ar arziki ba ce, a bar ƙyama ce a al'adance kuma haramtacciya ce a addinance. Amma yarinyar ta kafe, ita dai tana son lallai uwarta ta yarje mata, domin tana ganin akwai tagomashin abin duniya mai yawa a ciki. Uwar ta ce, tun da kin kafe sai kin yi, to zan amince miki, amma bisa sharaɗin sai kin ci wata jarabawa da zan sa ki yi. Cike da murna yarinyar ta ce ta yarda. Shin mecece jarabawar farko? Uwarta ta ce, gobe idan gari ya waye, ki je ƙofar fada daidai inda sarki kan wuce. Idan ya fito, sai ki yanki jiki ki faɗi, ki sassan dare kamar mai ciwon farfaɗiya, ki zo ki faɗa min abin da zai faru. Kashe gari yarinya ta je ƙofar fada, ta yi abin da uwarta ta faɗa mata. Nan take sarki ya tsaya, ya je wurin da ta faɗi da kansa, ya sa aka tashe ta ta zauna, sai da ta buɗe idonta ta nuna alamar ta farfaɗo, sannan ya tafi. Cikin murna yarinyar ta koma gida, ta shaida wa mahaifiyarta abin da ya faru, sannan ta tambaye ta mecece jarabawa ta biyu. Uwarta ta ce, komawa za ki yi gobe, ki maimaita abin da kika yi yau. Kashe gari ta koma, ta sake maimaitawa, amma sarki bai waiwaye ta ba. Sai waziri ya je wurinta, da ta nuna alamar ta farfaɗo ya tafi. Ta koma ta faɗa ma mahaifiyarta tare da neman sanin jarabawa ta uku. Uwarta ta ce, wannan ce dai za ki koma ki maimaita. Da ta je ta yi rana ta uku, sarki da waziri ba wanda ya kula ta, sai sarkin dogarai ne ya je wurinta, ya sa aka tashe ta ta zauna. Da ta nuna alamun ta farfaɗo, ya tafi abinsa. Ta koma ta faɗa ma uwar yadda aka yi, tare da tambayar ko jarabawar ta ƙare. Uwarta ta ce, a'a, sai kin sake maimaitawa sau uku tukuna. Yarinyar ta yi ta zuwa tana ta maimaita abin da ta yi a ƙofar fada. A rana ta shida sai ta je ma uwar tana kuka, ta faɗa mata cewa a rana ta huɗu wasu mutane kaɗan daga masu wucewa ne suka kula ta. A rana ta biyar kuma babu wanda ya kula ta sam. A rana ta shida kuwa mutane suka yi ta zaginta, wasu ma har suka sa ƙafa suka shure ta tare da gaya mata baƙaƙen maganganu. Uwar ta ce, madalla, to kamar yadda kika ga wannan al'amari, haka halin mazinaciya yakan kasance, komai kyawunta da darajarta. A farkon lamari, sarakai da masu hannu da shuni ne za su riƙa tarairayanta, daga nan sai su bai wa mabiyansu. A hankali darajar tana faɗuwa, har ta koma sai yaku bayi ne za su yi hulɗa da ita. A ƙarshe ma sai a rasa mai kula ta, sai ƙasƙanci da wulaƙanci za ta riƙa fuskanta a koda yaushe. Wannan fa idan har ta yi sa'ar ƙetare miyagun cututtuka kenan, waɗanda za su riƙa ƙarar da ƙazamin abin duniyar da ta tara. To yanzu zaɓi yana hannunki. Idan har yanzu kina nan bisa ra'ayinki, sai ki je ki yi. Yarinyar ta ce, Allah ya kiyashe ni, ai komai matsatsin rayuwa da zan shiga, ba zan yi zina ba. Uwar ta ce, to Allah ya miki albarka. Darasi: abinda duk kaga Allah mahalicci ya haramta ma bawansa, to akwai babban lahani a cikinsa.